Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato akwai abubuwa da addini ya riga mana bayani a kansu, to kuma sai ya zama cewar akwai tsari wanda shari'a ta yi. To kuma duk lokacin da mutum zai yi sai ya kalli wannan tsarin. Shi ne rabuwa ta aure. Duk da shaiɗan farin ciki yake yi. Akwai hadisai da suka zo akan illa ta rabuwa aure amma ba su inganta ba, amma dai akwai ruwaya ta Muslim wanda shi kuma hadisi ne ingantacce da ya mana bayani akan yadda shaiɗan ke alfahari da farin ciki idan har aka samu rabuwa ta me na aure. To kuma har yakan kusanto da mutum kusa idan har ya zama aure ya rabu. Ba ina nufin mutum ba cikin shaiɗanunsa. Duk mutumin da ya bashi labarin cewar ya sanya wani a gaba sai da ya raba aure, to yakan matso da shi kusa da shi ya nuna yana da wani matsayi na musamman. Duk da cewa kuma manzon Allah sama ya tabbatar da sakin aure sunnarsa ce, shi yasa kuma ba a haramta sakin aure, ba kuma a zuwa da dokoki da za su wahalar da mutum kada a samu saki, saɓanin dokokin da addini ya sa. Shi yasa daga cikin kuskure a yi ƙoƙari a ƙirƙiro wasu dokoki wanda za su wato hana saki. A'a, yanda dai dokar addinin nan take dai tana nan a haka. Kannan kuma baya halatta wani ya zo ya ce zai ƙirƙiri wani abu ya ɗora a kai. Domin auren sunna ce, ita ma sakin manzon Allah ya ce sunnarsa ce. Ya ce famar raghiba an sunnati fa laysa minni. Shi yasa a addinin musulunci akwai saki. To shi kuma sakin ba illa ba ne idan an bi sharaɗai da kuma dalilai suka tabbata na cewa wannan sakin za a yi shi. Domin in aka ƙi yin saki wani lokacin har kisa ana yi. In aka ƙi yin saki wani lokacin kuma gidan gaba ɗaya na rugurgujewa. To shi yasa daga lokacin da aka fahimci an shiga cikin wani irin yanayi wanda in ba a yi sakin ba ba za a samu zaman mai lafiya ba, to shi kuma sakin sunna ne. To ina ne saki yake ƙara tabbatuwa sunna? Ya zan zamantakewar ba za ta sa a tsaye da dokoki nawa na Allah ba a wannan zamantakewar. To irin wannan to sai a yi saki. Shi yasa mace ta zo gurin manzala take cewa sallallahu alaihi wasallama, take cewa ba ta zargin wani ga ɗabi'unsa ko ga addininsa, amma ba ta so ta yi kafirci a cikin musulunci. To shi yasa Ƙur'ani wajen kome na mace ya faɗa mana in zanna sai in akwai zato na za a tsaye da dokokin Allah, amma in zanna Allah ya kima me hududallah, in zaton ya zama su biyun sun tabbatar ba su iya tsaye da dokoki na me na Allah, to ita kuma shari'a ta ba da dama a rabu. To shi yasa baya halatta a kawo wasu tsare-tsare kuma maybe a ɗauko wani abubuwa da ba a ɗora namiji ba a ce sai ya yi su in ya saki ko sai ya yi kaza, wa'annan baya dacewa. Domin daga lokacin da saki ya yi wahala, to ita kuma kisa za ta iya zama ta yi sauƙi. To kuma idan har soyayya ta tafi, to ana iya rasa rai. To ita kuma shari'a ba ta so a rasa me rai, gara auren ya rabu. To sai da lokacin da za a raba aure ko kuma aure zai rabu, to dole ɗan adam ya duba cewar fa bayan rabuwar auren akwai kuma wasu abubuwa na shari'a da yake afkawa kan mutum, kan macen da kuma kan namiji, kuma dole sai an kalle su. Mafiya akasari rabuwa auren mu kawai matar ce baka so, kuma baka duba matsayin 'ya'yanka, baka duba matsayin danginka, baka duba matsayin makomar zuriyarka gabaki ɗaya idan aka yi wannan rabuwar. Kan nan kuma idan aka yi rabuwar, wani irin abaibaɗe ne ya kamata ɗan adam shi kuma ya yi la'akari da su a rayuwarsa domin ya samu sauƙi na wannan rabuwar. To ita shari'a ta ba ɗan adam dama a yi rabuwa, a kuma dawo a ƙara, a kuma dawo, sai in an yi guda uku, ita ma bata raba auren gaba ɗaya ba, ta ce ba ta halatta gare shi hatta tanki hazojar ne a gairu. To kenan mace sai aka ce ka mata saki guda, domin akwai kwaɗayin ko za ku gano kurakuranku ku dawo.
Kuma aka yadda kai mata saki har na biyu, idan kuma har ta gagara sai kai saki na uku. Sai in ka yi saki na uku ne aka ce to baka da damar dawo da ita nan take, amma shi ma an ba ta damar ta je ta yi aure a wani waje. Wala Allah in ta yi aure a wani wajen za ta iya fahimtar mijinta na fari da wannan mijin wane ne ya fi alheri. Shi ma wancan wala Allah ya iya fahimtar wurin abu, idan sun gagara zama to kuma zai iya sakinta, wancan mutumin ya aure ta bayan iddarta. Mafiya akasari abin da muke fuskanta irin wannan inda muka tsinci kanmu shine makoma na 'ya'ya daga lokacin da aure ya rabu. To shari'a tana da nata, kuma mu ba ma tsallake shari'a. Ita shari'a daga lokacin da aka samu rabuwar aure, to ita habana an ba uwa ne. Ba a rabuwa da mace da tashin hankali da bala'i. Shi yasa manzon Allah ya yanzu Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya gaya masa ya ce da matansa idan duniya suke so da abin da ke cikinta, fata'alaina umarci kunna wa usarihu kunna sarahan me jamila. Yace to sai ku zo zan ba ku abin da ya dace kuma zan muku saki, amma sakin mai kyau. Domin ba a so tasrihi ƙabihi. Idan za ka saki mace ba a so a saki mace don Allah ya tsine miki kuma Allah ya tsine ma. Domin yin wannan sakin shi kuma yakan jawo abubuwan da suke biyo bayan auren ya zama akwai illa a cikinsu. To shi sa lokacin da ɗan adam zai saki mace zai bi ƙa'idoji kamar na hadisin da yake na Abdullahi bin Umar, wanda ya saki matarsa manzon Allah ya ce a'a, Umar ɗan Khaɗɗabi ya umarce shi ya dawo da matar. Sai ta yi tsarki, ta yi haila, ta yi tsarki, kan nan ya sake ta cikin tsarkin da bai take ta ba. Kenan duk da haka ana ba ɗan adam dama ya yi shirin sakin me matarsa, ita ma ta san a kowanne shirin na me na sakinta. Kuma ba a yi cikin tashin hankali da bala'i. Domin a'a wala Allah zamantakewan ne ya ƙi daidaituwa. Mafiya akasari namiji baya sakin matarsa sai idan akwai wasu abebaɗe waɗanda suka sa baya iya zama da ita. Mace ba ta neman mijinta ya rabu da ita sai idan akwai wasu abebaɗe da take kallon ba ta iya rayuwa da su tare da mijin. To kuma akan tattauna sosai har ita shari'a ta ba miji dama ya bi wasu matakai na daidaita al'amura. Allah ce fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji'i wadribuhunna. Sai da aka bashi abubuwa guda uku wanda kowane zai ɗauki lokaci yana yin sa. Zai ɗauki lokaci yana wa'azi na shekarun da ake yin wa'azi a cikinsa. Kuma zai ɗauki lokaci yana mata hijira. Allah ya ce wala manzala ke cewa la tahjar wala tahjar illa mi fil bait. Ita hijiran a cikin ɗaki ake yi. Shine ka zauna baka saduwa da ita. Kuma ku kwanta a ɗaki ɗaya. Wala Allah in ta hau gado ka sauko ƙasa, in ta sauko ƙasa ko ba kan gado. Ba wani abun nan ba dan ka fahimci ta maka laifi a dawo a daidaita. Idan wannan taƙi shari'a ta ce ma a dake su, sai dai dukar akwai ƙa'idoji na shari'a. Ba a dukan fuskan mace, ba a taƙabihinta, ba kuma a dukan da yake kumbura jiki ko ya zubar da jini. Domin idan jini ya fita kuma akwai ƙisasi a cikinsa. Idan aka samu rauni kuma akwai me? Ƙisasi. Da cewa fil juruhi me? Wal juruhu kame ƙisas ko? Aka ce shi kuma rauni akwai me? Ƙisasi. Da aka kanka cewa matarka ce in kai mata rauni akwai me? Ƙisasi na shari'a. To shi yasa kasance akan yi bugu, amma ba bugun da ya saba ne shari'a ba. Idan waɗannan abubuwan sun gagara, aka ce fa ba'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma. Kan akan iya aiko wani mai faɗa a cikin dangi namijin da mai faɗa a cikin danginta. Shi yasa lokacin farkon aure dole a san da su waye da su waye suke cikin dangi waɗanda za a yi mu'amala da su. Yana daga cikin kwamacala kawai a auri mace kawai don ta burge ka, ba tare da an yi la'akari da waye da waye a cikin danginta ba. To shi yasa ita mace tana buƙatar waliyi, namiji kuma mata kar su ɗauki ɗansu su ɗauka kawai su ɗansu su ɗauka su ba namiji Face sun san in yana da wani ahali a danginsa da zai cika wannan magana da aka faɗa a cikin Alƙur'ani. Domin an ce fa ba su hakaman min me ahalihi, sai ya kasance duk dangin bashi da wani ahali. Ya ɓoye muku komai, ba faɗa muku ba. Kuma sai ku je ku auri wannan mutumin, kaga za a yi ikhlali da wata mai sunna wacce ake tabbatar da ita lokacin da ake so a mai a daidaita. Shi yasa ake so shi ma mijin ya zama an san wasu danginsa, kuma an san mai faɗa a cikin danginsa. Yin aure ba tare da wannan ba yakan kawo matsaloli. Duk da shari'a tana halatta auren namiji ya zo shi kaɗai babu kowa ya nemi mace kuma a aura masa, idan dai har wanda za su aura masa macen waliyanta ne na shari'a. To amma kuma ana yin wannan abubuwan domin a duba abebaɗan da za su iya kaiwa su dawo. Idan aka yi rabuwa ya zama babu hanyoyin dawowa, to kuma sai a yi wani shiri na me za a tunkara kuma bayan rabuwa. Mafiya akasarin mace daga lokacin da ka rabu da ita, to za a fara kokowar waye zai riƙe mai yara idan akwai yara tsakaninku. Hadana ne ta al'ummu ce, ita hadana uwa ake ba hadana. Shi yasa mutum ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk cikin mutane waye ya kamata in fi kyautata wato zamantakewa da shi da kuma kyautatawa? Ya ce mahaifiyarka. Ya ce sai wa? Ya ce sai mahaifiyarka. Sai wa? Ya ce sai mahaifiyarka. Sai wa? Ya ce tana sai babanka. To ita hadana ta uwa ce. Idan tana shayarwa, dama lokacin da zaka sake ta fa ka sa a zuciyarka, ita in ta zaɓi za ta shayar da wannan mai ɗan bayan rabuwar mai aure, to rizquha wa kiswatuha yana ne yana kanka har sai ta yaye mai wannan yaron. Kuma haƙƙi ne a kanka na shari'a sai ka yi. Shi ne lokacin da ɗan adam ya saki mace, to kuma sai ya fahimci zai ci da ita, zai shayar da ita, domin tana shayar da mai ɗansa wanda yake jariri. Idan ta ce ba ta shayarwa, to shi kuma a nan ne ita kuma shari'a ta ce to akwai abubuwa guda biyu da za a yi. Na farko, in tana so a biya ta, idan ta yadda a biya ta kuɗin shayarwa, to shikenan sai a yi yarjejeniya na kuɗi, ta ce tana so a bata kaza a duk wata domin shayar da ɗan. To idan ta yarda da wannan, to ba za a ci da ita ba, za a shayar da ita ba, domin tana karɓar kuɗin shayar da me ɗan. To wannan kenan na farko. Abu na biyu, idan kuma wannan abin ya gagara, to kuma babu laifi sai a je a dubi wata wadda za ta iya shayar da mai yaron, a ba ta yaron ta shayar da shi, ku kuma kai kuma mijin sai ka rinƙa mai biyanta. Idan kuma yaron ya ƙi karɓar nonon kowa sai ita, to ita kuma shari'a za ta takura ta, ko tana so ko ba ta so sai ta mai shayar da wannan ɗan, saboda yaron ya ƙi karɓar nonon kowa sai nata. Abubuwa sukan biyo baya daga rabuwar aure. Gaba takan shigo, uwar mata ta tsane ka, uban matan ya tsani mijin, matar ta tsani mijin, ƴan uwa su tsani miji, abokan arziki su mai su tsani tsohon miji, kan nan ɗan da aka bari ya shiga cikin wani halin tasku. Domin waɗancan kullum ƙoƙari suke su nuna masa babansa mutumin mai banza ne. Mafiya akasari mukan ɗauka babu komai, domin wala Allah wasu suna yin saki shekarunsu ma bai kai munzalin tsufa ba. Amma lokacin da ɗan shekarun mutum ya kai wani Munzali na girma, to za ka zo ka tarar fa abubuwan da da can baya damunsa yana yaro, yanzu za ka ga wannan abin sun dawo suna ne damunsa. A lokacin da ɗan adam zai yi saki, ya fahimci ita kuma shari'a ta ma sanya bai wani tamattu'i da za ka yi mata.
Duk waɗannan domin a samu daidaito da kuma kwanciyar mai hankali bayan rabuwar auren. Mu kuma mafi akasarin al'umma ba sa yi. Shi yasa da faɗa muku nake ce da ku, in aka yi saki sai ka tarar wannan gabar ta ne ta shigo. Sai dai ɗaiɗaiku wanda za ka zo ka tarar dangin ma dama ba sa mara mata ne baya akan wasu ɗabi'un da take mi aikatawa, amma duk da haka kar ka ɗauka za su yi farin ciki da cewa ka saki mai ƴarsu. Akwai wannan abin a zuciya. Samun sassauci yana daga cikin abin da yasa ake buƙatar tamattu. Shi kuma Ƙur'ani ya ce haƙƙan alal mai muhsinin, haƙƙi ne mai zaman kansa. Shine bayan sakin mace akan ɗauki wata dukiya ta musamman a bata don ta samu mai sauƙi a rayuwarta. Shi yasa ko korar kare da ake wa mace, wasu za ga mata korar kare, a tunda na sake ta, ta tattara ina ta ina ta bar min gidana, wallahi sai ta yi kaza, billahi lazi kaza kaza, wa'annan abe faɗa. To mutum ya gane akwai fa tamattu'i na shari'a wanda tana da dama ta kai mutum kotu ta ce wane ya sake da kuma bai bani mai komai ba. Wannan tamattu'in daga cikin amfaninsa yana kawo mai sassaucin gaba da ake ma. Kuma akan duba dukiyar mutum, shi da aka ce liyunfik zu sa'atin mai wa man qudira alaihi rizquhu falyunfik mai mimma atahu Allah. To akan duba yanayin ƙarfin mutum da kuma yanayin rashin ƙarfinsa, sai a duba irin wannan dukiyar sai a mai sai a baya. Idan mai ƙarfi ne zaka iya bata gida ma, ka bata motoci, ka bata wasu abubuwan na sallamar mai saki ne wanda za ta ɗan ji ɗan mai sauƙi da kuma sanyi a zuciyarta. To mafiya akasari an yi jifa da wannan mai sunnar, kusan ma baya cikin ma lissafin saki a Najeriya. Amma yana ciki. Kuma rashinsa yana kawo mai illoli da bala'i a aure. To daga lokacin da ka saki matarka, to shari'a ta ba ta dama ita za ta ɗauki nauyin 'ya'ya, kan nan tana da ita ta cancanta ɗauki nauyin 'ya'yan muddin ba ta yi aure ba. Idan ta yi auren, ɗan zai dawo gurin mahaifiyarta ne ba gurin ka ba. To shi ta Abubakar Jabir Jazairi ya lissafo kusan wato matakai 10 wanda zai ɗa zai kasance a ɓangaren wa uwa har sai an wuce waɗannan abubuwan kaf kafin a dawo ɓangaren wa uba. Shari'a kenan. Domin akan miƙa ɗa ne zuwa ga wanda za su fi zama maslaha gare shi. Kan nan na biyu, daga lokacin da ka saki matarka, ka fasa a zuciyarka cewar yanzu wahalar tarbiyyar fa ya kamata ta ninka 10. Domin da da kai da ita ne za ka iya ba ta doka ta me, amma yanzu ba ka da ƙarfin da za ka ba ta me doka, kuma shari'a ta ce ta riƙe ɗa. Shi yasa a matsayinka to kuma sai ka duba wannan abubuwan ka ga me ya kamata ka yi. Zamantakewa da muka rinƙa yi da al'umma, mun fahimci mafiya akasarin fitintunu da bala'i waɗanda ake fuskanta a rayuwa, mafiya akasarin waɗannan fitintunu da bala'i suna faruwa ne saboda gidajen auren ya karye. Daga lokacin da gidan aure ya karye, to za ka samu kuma 'ya'yan ba sa tarbiyya. Me ya karyewar gidajen aure? Shine ya kasance babu mutuntawa da kuma ɗaukar doka tsakanin miji da mata. Ba mai kula da gidan. Idan ɗan yana wurinka, an gama zagayen ɗan yana wurinka, yau Allah ya kama wani zamani wanda ita matarka wacce ba ita ta haifi mai wa'annan 'ya'yan ba, a cikin ɗauruwa kaɗan ne Za ka samu za su iya riƙe wannan 'ya'yan da me? Da amana. Domin ita kanta amanar ta yi ne karanci. Idan ɗan na gurinta, kai matsayinka namiji, kai ka san sai an yi da gaske wannan ɗan zai taso yana mutunta ka. Saboda fusata da aka yi na me? Na wannan rabuwa. Kuma tun da ɗa na gurinsu, to har abin da ba cuta ba ma sai an kira ka, an kira ta, an ce da kai me? Cuta ne. Idan ya yi tari, in ya yi atishawa, za a ce da kai na da corona. Sai ka kawo kuɗi na magani kuma sai an kai shi. Idan yana tari yana da matsala. Idan ya yi kuka ka shiga cikin matsala. Domin ita kuma shari'a ta ɗora maka duk waɗannan abubuwan duk da cewa yana zaune a gidan wa? Mahaifiya. To daga lokacin da ɗan adam zai saki mace, ya fa duba waɗannan abebaɗe cewar fa za su biyo bayan me? Sakin da ya mata, wani irin shiri kai a matsayinka na ɗan adam ka warware waɗannan matsalolin. Al'ummar da muke tare da ita a da kafin irin al'ummar yanzu, yaro duk inda yake zai samu tarbiyya. Amma yanzu yaro yana samun tarbiyya ne idan aka rufe duk wata ƙofa da rashin tarbiyya zai shigo. To daga lokacin da ka ce yau ka rabu da matarka kuma kuna da 'ya'ya, to sai ka san waɗannan abubuwan sai riga sun shigo. Ɗabi'a na yaro yana gaskata mamansa domin yana tausaya mata. Ya fahimci mace ce ba ta da ƙarfi, tana da rauni. Da haka duk abin da ta gaya masa na cewar an cutar da shi da ita zai me? Zai yarda. To wannan wani ɓangare ne mai zaman me? Kansa. Mun zauna a cikin unguwanni wanda muka fahimci mafiya akasarin yara da suke da gagara suka zama an rasa yadda za ka yi da su, mafiya akasari za ka samu yara ne waɗanda da baban da maman ba sa tare. To shi sa daga lokacin da ɗan adam ya yi fushi zai yi saki, to kuma ya kamata ya zauna ya lissafa ya ‘ya'yansa za su rayu bayan wannan saki. Wace irin tarbiyya za a samu bayan an yi wannan me? Sakin. To shi sa ita kuma shari'a ta ba ɗan adam dama ya je ya nemo mace da take da cikakkiyar me? Tarbiyya, kuma ta fito daga gida na me? Da tarbiyya da mutunci. Amma idan aka wayi gari kawai ɗan adam ya je ya auri mace ne kawai don ana aure. A saboda ta iya shiga, ita kyakkyawa ce, ta yi karatun boko, ta yi karatun kaza, ko na ganta a guri kaza, na ga yanayin sa kayanta, na ga irin fuskarta, baka ɗauki waɗannan abebaɗan da ake duba ba, to kuma akwai matsala domin akwai rayuwa. Ko gane waɗannan saki kenan. Mutuwa ma fa tana iya sabbaba irin waɗannan ne al'amari. Kan nan kuma kada ka manta, daga lokacin da ka saki matarka, ka fa sani za ta iya auren kowane irin mai mutum. Kuma duk mutumin da ta aura, duk lalacewar tarbiyyarsa, wajibin 'ya'yanka ne su mutunta shi. Domin mijin waye? Mahaifiyarsa. To duk waɗannan abubuwan na daga cikin kallo. Shi yasa wani lokacin zaka zo ka samu wani matarsa ya sake ta, kuma yana kokowa yana cewa kada wani ya aure ta. To ita kuma mace mafiya akasari daga lokacin da ta fahimci ba ka so wani ya aure ta, lokacin auren wannan mutum ya zama wajibi a kanta. Mafiya akasari ana samun matsaloli sosai daga lokacin da aka samu rabuwar mai aure, saboda ba mu duba me yake biyo bayan me rabuwar, duk da cewar mafiya akasarin rabuwar in aka yi ta, wallahi daga wannan dangin da wancan dangin sun tarwatse kenan. A ƙa'ida ta shari'a, Wajen sada zumunta har da ta musahara. Ana sada zumunta min ƙibalil ummi, ana sada zumunta min ƙibalil abbi, kan nan kuma ana sada zumunta idan aka samu musahara. Shine idan akwai auratayya tsakani. To lokacin da aure ya rabu, mafiya akasari akan samu wannan bala'in da tashin hankali. So kallon waɗannan abubuwan a shari'a da hankali yakan ba mutum dama wajen yin saki, ya ƙara ya yi duba, ya kuma yin duba, kan nan ya san wace irin mace ya aura, kan nan wace irin dangi ya je ya aure mai a ciki, kan nan wace irin rabuwa za a yi. Ƙur'ani ya mana bayani akan sarahan mai jamila, mu kuma kashi 90 da ɗoriya bisa ɗari na sakin da ake yi kan ba sarahan jamila ba ne. Eh? Sarahan ƙabiha ne. Allah ya sauke. A nan za mu dakata kaɗan, za mu ci gaba wani lokaci mu ɗaura akan kuma ya za a yi. Jazakallahu bi khairan.